Sharhin Izzar So kashi na 61. Mai saurare, gyara zama domin jin yadda shirin zai kasance. Mun san wato an baka a cikin ruɗani na sanin cewa shin me ya kawo Umar Hashim cikin gidan Matawalle a halin da ake tsaka na Matawalle yana jiran wato ɗansa Aliyu ya bayyana, sai ga Umar Hashim da wani sun shigo a cikin mota. Shin me hakan take nufi? Masu saurare, gyara zama domin jin cikakken wannan sharhi. Amma kafin mu tsunduma cikin sharhin, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyonmu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Mai saurare, mun san kamar yadda ka kalli wato Izzar So kashi na 60, babu shakka kamar yadda ka kalli shirin mun san ka gauta ka gani wato waye ɗan wannan Matawalle da ake ta jira. Kamar yadda kuka gani, Hajiya Sara babu yanda ba ta ba na ƙulla-ƙulla tun cikin dare na ta gano waye wanda zai kawo wato Aliyu, wato Malam Hamza, domin ta tsadance da shi su yi ciniki domin kada wato ya kawo Aliyu gida. Babu shakka kamar yadda kuka kalla wato sai gashi wato mai girma Matawalle ya bayyana wa Hajiya Nafisa cewar yau fa ba ta ita yake yi ba, lamarin da ya sanya wato Hajiya Nafisa ta yi kuka kamar ta zubar da jini. Wato lamarin da ya sanya mata takaici na wai ita ce fa mai girma Matawalle yake faɗa cewa duk duniya ba shi da wadda yake son farin cikinta irinta, ba shi da wadda duk duniya yake baƙin ciki idan ranta ya ɓaci irinta. Amma yau sai gashi saboda bayyanar Aliyu ya ce ya rufe babbar ma'aikata, ya ma hana fita har sai ran da aka kawo Aliyu kuma aka yi bikin dawowarsa gida, sannan za a buɗe ma'aikata. Abin da ya ba Hajiya Nafisa takaici shine wai shin har za ta iya ganin wannan rana da mai girma Matawalle zai ce ta tashi ta bashi guri ba ta ita yake yi ba? Babu shakka ya yanzu haka kamar yadda kuka ji mai girma Matawalle ya ayyana ya ce matuƙar ɗansa Aliyu ya dawo, ya san zai dawo ya zama babban mutum. Ya ce daga ran da ya dawo zai fara shirye-shiryen danƙa masa dukkan wata kadara da ya mallaka. Lamarin da Hajiya Nafisa ita kuma take ta jin tsoro kenan na wanda zai zo wato zai iya magaji komai na Matawalle. To a halin da ake ciki dai mai saurare, wato wanda yake bibiyar dukkan wannan shiri na Izzar So, mun san tuntuni wato kun daɗe kuna tunanin Umar Hashim shine ɗan Matawalle. Wasu kuma suna ganin cewar Umar Hashim ba zai zama ɗan Matawalle ba. Umar Hashim dai idan ba ku manta ba, idan kana kallon wannan shiri ba a taɓa bayyana maka iyayen Umar Hashim a cikin wannan shiri na Izzar So ba. Sai dai ka gan shi a wajen wani malami yana ɗaukan karatu idan za ka tuna a lokacin da suka samu hatsaniya da Hajiya Nafisa ya ce ya aji aiki, idan ba ku manta ba can ya tafi gida inda yake gaban wato wani malami yake ɗaukan karatu. Wannan ce ta sanya wato wannan batu da Matawalle ya ce wato ɗansa yana wajen wani malami a nan yake, wannan ce take tabbatarwa da wato masu saurare cewa Umar Hashim zai iya zama shine ɗan Matawalle saboda shi ma ai a tsangaya ake nuno shi. Wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda kuka gani a ƙarshen shirin Izzar So kashi na wato 60, kun ga zuwan Umar Hashim wato cikin gidan Matawalle a sanyin safiyar da ake jiran ganin Aliyu. Kuma abin da zai baku mamaki shine mai girma wato Umar Hashim ya zo ne a mota ba tare da wanda aka san shi ba. Idan kuka kula direban da ya tuƙo motar da Umar Hashim suka zo da ita za ku ga sabon fuska ne, ba ku san shi ba. Wannan ne zai bayyana cewa shin wannan ko shi ne Malam Hamzan da mai girma Matawalle yake yin waya da shi. Kuma idan kuka lura Umar Hashim da ya zo ya yi shiga sababbin kaya ya saka a lokacin da ya zo. Wannan shi ne ƙarshe inda wato shi episode 60 ya tsaya, wato kashi na 60. Wato a nan wannan wato ƙarewar shiri akan wato zuwan Umar Hashim wannan gida. Wannan ya sanya wa masu saurare sun fara murna cewa tabbas addu'ar su ta ci na cewar suna addu'a Allah ya sa dama Umar Hashim ya kasance ɗan Matawalle.
Sai gashi Umar Hashim ya shigo wannan gida, wato a lokacin da ake jiran Aliyu ɗan gidan Matawalle. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, masu sauraron mu, zai iya kasancewa fa Umar Hashim ba shine ɗan Matawalle ba. Wannan zuwan da suka yi, wala Allah saƙo ne suka zo kawowa na dangane da zuwan Aliyun, ba wai Umar Hashim ne ɗan Matawalle ba. Komai yana iya faruwa. Zai iya kasancewa wannan Aliyu da yake ɗan Matawalle, zai iya kasancewa tsangayar da Umar Hashim yake a wajen wannan malami Malam Inuwa, zai iya kasancewa Umar Hashim suna karatu tare da shi a wajen wannan malami. Zai iya kasancewa Umar Hashim wannan malamin ne ya turo su domin su jajjada wani saƙo a dangane da zuwan Aliyun, ba wai zai iya zama Umar Hashim shine wannan ɗa wato na Matawalle da ya ɓata ba. Mun san masu saurare za ku yi mamakin wannan batu da muka faɗa. Kuma ku tsaya ku yi karatun ta nutsu a dangane da haka. Umar Hashim kuna ganin sa a cikin makaranta wajen wani malami. Kuma a sanda kuka gan shi za ku ga me tare ne da wasu sauran ɗalibai suke karatu. Kun ga kenan zai iya kasancewa Umar Hashim ɗa ne ga Matawalle, wato wanda yake shi kansa bai sani ba sai yanzu. Zai iya kasancewa kuma Umar Hashim ba wai ɗa ne ga Matawalle ba. Shigowarsa cikin gidan Matawalle a ƙarshen Izzar So kashi na 60, wanda a wannan hali Matawalle da babar Hajara Habiba suna zaune suna jiran zuwan Aliyu, ba fa wannan ne zai bayyana cewar zuwan Umar Hashim gidan Matawalle a wannan halin shine zai bayyana cewa wai ɗan Matawalle ba ne, a'a. Ku dai masu sauraron mu, ku jira ku ga kashi na 61. A nan ne za ku gane cewar shin Umar Hashim wanne saƙo ya zo da shi wannan cikin gidan a wannan halin. Shin Umar Hashim ya zo ne a mazaunin ɗa na Matawalle, ko kuma a'a ya zo ne wata magana ce ma ta daban ta ma'aikatar Matawalle ya zo wa da Matawalle ita a wannan halin da ake ciki? Shin ko kuma a'a mai girma Matawalle ne a ɓoye ya kira Umar Hashim ya sanar da shi cewa ɗansa Aliyu yau da safe za a kawo shi? Shin ko mai girma Matawalle ne ya kira wato Umar Hashim ya ce ya zo gidansa? Duka wannan dai masu saurare mun san an bar ku cikin sarƙaƙiya a dangane da wato wane ne ɗan gidan Matawalle. Amma fa bisa wato ga yanda yanayi ya nuna, tabbas zai iya kasancewa Umar Hashim shine wannan ɗa na Matawalle. Saboda dukkan wasu alamu sun nuna wato Umar Hashim zai iya kasancewa ɗan Matawalle. Allah sarki rayuwa, shi yasa aka ce idan za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai kai, domin wataran kai za ka faɗa, idan ka faɗa sai ka samu sauƙi. Haka zalika aka ce ka yi alheri, alherin da kai kanka idan ka tuna zai ringa faranta maka rai. Idan kai alheri zai iya zama rumfa wato wadda wataran kai ma za ka iya shiga cikinta. Ka kasance wato mai halayya ta gari a dukkan wani hali da ka tsinci kanka. Walau kai ɗan mai kuɗi ne, walau kai ɗan talaka ne, to ka kyautata ɗabi'unka, ka kyautata mu'amalarka, ka kiyaye haƙƙin Ubangiji. Wato wannan shine zai zama maka linzami a rayuwarka. Yau kun ga dai yanda Hajiya Sara ta yi nadama na dukkan wata abubuwa da take shiryawa, yau gashi haƙanta ya gaza cimma ruwa. Duk yanayin da ta tunkaro a dangane da ta dakatar da zuwan Aliyu wannan gida, to fa Aliyu sai ya zo wannan gida na Matawalle, kuma sai ya bayyana. Wannan ɗa na ƙarya da suke shirin su jingina wa mai girma Matawalle, to fa wannan abun nasu ƙarshen babunsu ya zo. Shin mai saurare, ya kake gani idan a ce Umar Hashim shi zai kasance ɗa ga Matawalle? Ikon Allah. Kun ga dai na farko ga irin yanayin rashin mutunci da Hajiya Sara da Kutungwila suka ringa shirya masa. Haka zalika Hajiya Nafisa ita ma Duk rashin mutunci da keta masa haddi da ta ringa yi, to yau idan ya kasance yaya ne a gare ta, ya kenan? Kuma mai girma Matawalle ya yi alƙawarin ɗansa Aliyu yana dawowa zai danƙa masa dukkan wata ragama ta tsarin wato kamfanonuwansa ya koma gefe. To kaga kenan idan Umar Hashim ya kasance ɗa ga Matawalle, babu shakka Hajiya Sara za ta tattare kayanta domin wato zaman duniya ma zai mata zafi, ba za ta so ta haɗa wato ido da Umar Hashim ba. Ita kanta haka zalika wato Hajiya Nafisa ba za ta so ta haɗa ido da Umar Hashim ba saboda irin rashin mutuncin da ta masa, kuma sai ya zo ya kasance shi ne magajin ubansu wato mai girma Matawalle. Kun sani dai a tsarin dokar musulunci idan za a, ko mu ce shari'ar musulunci, idan za a raba gado, wato namiji idan shi kaɗai ne sauran duk mata ne, to dukkan wasu kadarori rabinsu shi zai mallake su. To kaga kenan mai girma Matawalle zai zama wato Umar Hashim ya mallake dukkan wasu kadarori na wato mai girma Matawalle. To kaga kenan Umar Hashim dai duk da zai iya zama wato ɗa ga Matawalle, kuna tunanin zai yayyaga Hajiya Nafisa da Hajiya Sara ko kuma a'a, duba da yanayin haƙurinsa da mutuncinsa zai jawo su a jiki ne ya nuna musu kuskurensu? Shin idan hakan ta bayyana wato Umar Hashim ya zama ɗan Matawalle, Hajiya Sara za ta yi nadama ko kuma ba za ta yi nadama ba? To kamar yadda dai masu saurare kuka sani dai, wasu suna ta bayyana cewa wannan shiri na Izzar So ya zo ƙarshe daga kashi na 60. To ku sani cewa Izzar So, kamar yadda mai Bakori TV Lawan Ahmad Umar Hashim ya faɗa, wato wannan shiri bai ƙare ba, yana nan har illa masha Allahu. Don haka ka kasance da wannan shiri na Izzar So wato a koda yaushe a tashar Bakori TV. Ka jira sati mai zuwa, wato Izzar So kashi na 61, za ka gan shi da idonka kuma za ka ga wane ne wannan ɗa na Matawalle, shin Umar Hashim ne ko ba Umar Hashim ba ne? Mai saurare, wannan shine dai ƙarshen sharhin da muke ɗauke da shi akan wannan Izzar So kashi na 61. Shin me za ka ce a dangane da wannan sharhi da muka yi? Shin Umar Hashim zai iya zama ɗan Matawalle ko kuma a'a ba zai iya zama ɗa ga Matawalle ba? Muna jiran jin sharhin ra'ayinka a dangane da wannan batu da muka tattauna na dangane da cewa Umar Hashim shine ɗan Matawalle ko kuma ba ɗansa ba ne ba. Umar Hashim ya zo gidan ne kawo wani saƙo. Muna so mu ji sharhin.